A labaran namu na ƙasa Najeriya, za ku ga yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara wa jihar Kano muƙamai guda biyu. Shi kuwa tsohon liman barikin sojin Bakabo da ke Kano ya shawarci al'umma da kada su manta da azumin Tasu'a da Ashura. Haka zalika takwaransa shehin malamin nan Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya shawarci malamai su shiga tsakani ta hanyar gayawa shugabanni gaskiya kamar yadda suka yi akan batun jamhuriyar Nijar. Shi kuwa ministan lafiyar Najeriya ya ce za su yi amfani da katin zaɓe wajen tallafawa 'yan ƙasar da ba su da katin ɗan ƙasa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran ƙasa Najeriya daga nan tashar ta Gasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, wanda kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarawa jihar Kano mukamai guda biyu a ƙunshin gwamnatinsa. Mai bawa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Anjuru Ngala ne ya sanar da hakan da cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu kuma fidda ita a jiya Asabar. Kuma dai waɗanda Tinubu ya bawa mukaman sun haɗu da Sanata Bashir Garba Lado matsayin mai bashi shawara na musamman kan harkokin majalisar dattawa, da kuma Dr. Baffa Babban Agundi a matsayin sabon darakta janar na cibiyar kula da nagartar ayyuka ta ƙasa NPC. Bashir Ladodi ya kasance tsohon sanatan Kano ta tsakiya kuma tsohon darakta janar na hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar, baya ga yadda yake da gogewa a fannin kasuwanci. Shi kuma Baffa Babba Dan Agundi ya kasance tsohon shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, kuma tsohon babban magatakarda a babban kotunan shari'ar jihar, a kuma tsohon manajin daraktan hukumar Karota, wanda kuma shine ya riƙe shugaban tawagar matasan yaƙin neman zaɓen shugaba Tinubu a arewa maso yammacin Najeriya a zaɓen da ya gabata. Ƙarshe Tinubu ya yi fatan za su yi amfani da ƙwarewar da suke da ita wajen sauke nauyin da ya ɗora musu ta yadda za su ba da tasu gudunmawar wajen ciyar da ƙasar gaba. Tsohon liman barikin sojin Bakabo da ke Kano a arewacin Najeriya Mai Lawal Yakubu mai ritaya ya shawarci al'ummar musulmi da kada su manta da azumin Tasu'a da Ashura domin yin koyi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz Yakubu ya bayyana hakan ne a yanzu zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ce azumin na bana ya kama gobe Litinin da jibi Talata, wato 9 da 10 ga watan farko na shekarar Musulunci, wato Almuharram ta shekarar 1446 bayan hijira. A cewar Mai Lawal, ya kamata mu yi koyi da manzonmu wanda ya ce mu ya fi dacewa mu yi azumin waɗannan ranaku ba Yahudawa ba, tun da mun fi kusanci da Annabi Musa alaihi salam. A da haka ya shawarci al'umma su yi amfani da damar da suke da ita wajen azumtar ranakun guda biyu domin koyi da sunna, kuma su samu ladan da zai amfane su a nan duniya da ma gobe kiyama. A ƙarshe ya fatan Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya kuma ya sa mu dace a nan duniya da ma lahirar gaba ɗaya. Shi ma takwaransa shehin malamin nan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya buƙaci 'yan uwansa malamai su shiga tsakani ta hanyar gaya wa shugabanni gaskiya kamar yadda suke akan lamarin jamhuriyar Nijar. Shehin malamin ya san haka ne ta cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya ce ya kamata lalle malamin su nemi ganin shugaban ƙasa akan lamarin domin a yi gaggawar yi wa tufkar hanci. Daurawa ya kuma ci gaba da cewa sauran waɗanda ya kamata a nema sun haɗa da shugabannin majalisun dattijai da na wakilai, shugaban majalisar gwamnoni da dukkan wasu masu faɗa a ji, domin a gaya musu gaskiya ta yadda za a kawo ƙarshen wannan turka-turka da take faruwa. A ƙarshe malamin, wanda shine shugaban hukumar Hizba ta Kano, ya buƙaci 'yan ƙasar su ci gaba da haƙuri da kuma aiki domin kuwa dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Shawarar Daurawar dai ta zo ne a daidai lokacin da batun zanga-zanga a Najeriya ke ƙara ɗaukar hankalin jama'a, lamarin da ya sa ake ta cece kuce a ƙasar. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran ƙasa Najeriya kuke kalla daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, wanda kuma kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Shi kuwa ministan lafiyar Najeriya Farfesa Muhammad Ali Pate ya bayyana ƙudurin gwamnatin tarayya na tallafawa 'yan ƙasar da ba su da katin ɗan ƙasa ta hanyar amfani da katin zaɓe. Sanarwar da mashawarcin ministan kan yaɗa labarai Abdulaziz Musa Sa'id ya yi kowa jaridar GTR Hausa ce ta bayyana hakan, inda ministan ya ce an ɗauki matakin ne domin daƙile jinkirin isar tallafin ga waɗanda suka cancanta. Kuma dai Fati na wannan bayani ne a yin taron da suka gudanar shi da takwarorinsa na ma'aikatar kuɗi Mr. Wale Edun da kuma ministar cigaban matasa Dr. Jamila Bio Ibrahim. Da yake jawabin, ministan kuɗin Mr. Wale Edun ya ce taron nasu ya mai da hankali ne wajen nemo hanyoyin daɗa kyautata rayuwar 'yan ƙasar kamar yadda yake cikin manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu.
Mr. Wale ya kuma ce tuni sun fara ɗaukar matakan magance jinkirin da ake samu na miƙa kuɗaɗen kai tsaye ga talakawa da marasa galihu ta hanyar samar da sabbin hanyoyin biyan kuɗi domin tabbatar da cewa an bada kuɗin ga waɗanda za su ci gajiyar shirin cikin sauri. Taron dai ya gudana ne a ma'aikatar kuɗi ta Najeriya, inda ya samu halartar ministocin uku, wakilan ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare, wakilin ma'aikatar agaji da dai sauransu. Shirye-shirye sun yi nisa wajen fara bada shaidar digiri a aikin jarida da ma ƙarin wasu kwasa-kwasai a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano. Shugaban jami'ar Farfesa Muktar Atiku Kurawa ne ya sanar da samun ci gaban a yayin zantawarsa da manema labarai a ofishinsa, inda ya ce sahalewar hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa kawai suke jira, domin kuwa sun kammala tura musu komai tare da dukkan wasu abubuwa da ake buƙata. Haka kuma ya ce akwai sabbin kwasa-kwasan da za su fara waɗanda suke da alaƙa da fannin likitanci, domin ita ma jami'ar ta shiga sahun jami'o'in da ke bada gudunmawa fannin lafiya. Farfesa Kurawa ya ƙara da cewa jami'ar ta samu ci gaba mai tarin yawa bayan zaman sa shugaban jami'ar, wanda an samar da ƙarin kwasa-kwasai sama da 20 a jami'ar. Haka kuma ya bayyana yadda jami'ar ta samar da kyakkyawan tsari ga ɗaliban makarantar da malamai da ma dukkan sauran ma'aikatan jami'ar domin samun ingantaccen tsarin koyo da koyarwa. Bugu da ƙari, Kurawa ya kuma yaba wa gwamnatin Kano da ma sauran masu riƙe da madafun ikon da suke tallafawa makarantar domin ta shiga sahun jami'o'in da za a dinga gogayya da su a faɗin ƙasar. A ƙarshe shugaban jami'ar ya ba da tabbacin ci gaba da yin dukkan mai yiwuwa wajen ciyar da jami'ar gaba ta kowane ɓangare. Al'ummar unguwar Rigafada da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano sun buƙaci gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo musu ɗauki akan gonakinsu da ake ƙoƙarin ƙwace musu. Al'ummar unguwar sun buƙaci hakan ne a yanzu zanta wasu da jaridar GTR Hausa, inda suka nemi gwamnan ya yi dukkan mai yiwuwa wajen dawo musu da gonakinsu da suka gada tun iyaye da kakanni. A cewar su, muna tsaka da noma gonakinmu domin sama iyalanmu abin da za su ci. Kasancewar mu ba 'yan kasuwa ba ne, noma kawai muka sani, amma kawai wani ya zo ya ce gonakin ba mallakin mu ba ne. A don haka suka ce suna da tabbacin gwamnan Kano bai san da maganar ba, shi yasa suke neman ya kawo musu agaji domin magance matsalar da take neman sabauta rayuwarsu. A ƙarshe sun yaba da irin ƙoƙarin da mahukuntan suke yi, musamman gwamnatin jihar da ma rundunar 'yan sanda, na yunƙurin ganin an dawo musu da haƙoƙin nasu. Mu karkare labaran namu da yadda shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya Allah wadai da harin da aka kai wa tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Tinubu dai ya bi sahun sauran shugabannin duniya wajen bayyana takaici akan harin, yana mai cewa irin wannan rikici ba shi da mazauni a turbar demokuraɗiyya. Harin da aka kai wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump babban abin tashin hankali ne, kuma ya saba wa turbar demokuraɗiyya, in ji Tinubu a saƙon da ya wallafa a shafin sa na X. Ya ƙara da cewa ina miƙa jaje ga tsohon shugaban ƙasar, kuma ina mashi fatan waraka cikin sauri, ina kuma ta'aziyya ga 'yan uwan wanda ya mutu da kuma fatan waraka ga waɗanda suka samu rauni. Shugaban ƙasar ya ce Najeriya tana tare da Amurka a wannan yanayi na alhini. Labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga cikin muhimman kanin labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu kun ga yadda shugaba Tinubu ya ƙara wa jihar Kano mukamai guda biyu. Shi kwa tsohon liman barkin sojin Bakabo da ke Kano ya shawarci musulmi da kada su manta da azumin Tasu'a da Ashura. Haka zalika takwaransa Daurawa ya shawarci malamai da su shiga tsakani ta hanyar gaya wa shugabanni gaskiya kamar yadda suka yi akan batun jamhuriyar Nijar. Shi kuwa ministan lafiyar Najeriya ya ce za su yi amfani da katin zaɓe wajen tallafawa 'yan ƙasar da ba su da katin ɗan ƙasa. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.